أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Zulqa'da, shekara ta hijira 1445, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 5, haifan Isa alaihi salatu wasalam ya inganta, shekara ta 2024. A cikin ci gaban karatunmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Shema Petroleum, Juma'a Mosque Kado, FCT Abuja, a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, kurakuran masallata, kurakuran da masu sallah suke yi, na wanda Muhammad Siddiq Al-Minshawi ya wallafa. Don ba manta ba, mun fita cikin kurakurai wanda mutane suke yi a lokacin kurakurai na faɗi wanda mutane suke yi, misali a wajen faɗi cikin sallah. Mun gama da wa'annan akhta'uhum qawliyan inda al-qiyam wal qira'a, wato kurakuran da mutane suke yi a wajen karatuttukansu da kuma tsayuwa, abin da suke furtawa da bakunansu. To yau ko kuma mun fara wannan babin akhta'uhum fi'iliyya inda al-qiyami, wato kurakuran da mutane suke yi lokacin da suke sallah, a lokacin da suka tsaya suka kabbara ko kuma daga batun kabbaran. An fara daga kabbara. Idan mutum daga kabbaran haraman da mutum ya tsaya zai yi, kurakuran da mutane suke yi shine malam zai kawo mana misali a cikin nan a yanzu. Malam ya ce mana na farko, akhta'uhum fi tariqi raf'il yadayn, kurakuran da mutane suke yi a wajen ɗaga hannu lokacin da za a yi kabbaran harama. Kurakuran da mutane suke yi, mun yi wannan na farko ɗin. Yanzu za mu tashi na biyun shi, shine irsalul yadaini itlaquhuma ila aljanibaini. A nan ne za mu tashi yanzu na biyu a cikin wannan babu ɗin, cewa sakin hannu da mutane suke yi, me hukuncin shi a koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Me hukuncin shi? Domin za ku ga wasu misali masallatai, especially mutanen da suke ƙoƙarin cewa su suna bin mazhaban Imamu Malik ne ko mazhaban Malikiya, za ka ga suna sakin hannu a gurin sallah. Me hukuncin shi a addinance? Manzon Allah ya yi, ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu za mu ji magana wacce take gaskiya. Malam ya ce, wal irsalu mashahuratun an ba'dil Malikiyya, wato sakin hannu a gurin sallah a lokacin da za a yi sallah, wannan wata magana ce wacce take shahararriya a gurin wa'insu masu ikirarin bin mazhaban Imamu Malik, mazhaban Malikiya. Wannan sanannen abu ne, daga mutum lokacin da zai yi sallah sai mutum ya saki hannun shi. To sai malam ya ce, li'annahu, wai dalilin su shine warada fi ba'd al-asar, ya zo daga cikin tarihi ko kuma cikin aikace-aikacen shi Imamu Malik almarwiya, wanda aka rawaito an Imamu Malik, wanda aka rawaito shi daga Imamu Malik, cewa wai Imamu Malik an gan shi yana sakin hannu a lokacin da yake yin sallah. Malik ce wasabit as-sahih an nabi sallallahu alaihi wasallam khilafu hadha. Mutane su sani Abin da yake daidai, wanda yake ingantacce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, saɓanin wannan, saɓanin mai saɓanin sakin hannu, saɓanin sakin hannu. Abin da manzon Allah ya yi shine kama hannu ko kuma ɗora hannu misali akan ƙirji, shine abin da malam ya faɗi, kamar yadda za mu ji maganganun misali a gaba. Sai malam ya ce fa an Sahalin, an karɓo hadisi daga Sahal bin Sa'ad dan Sa'ad radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda, qala yake cewa kana nasu umaruna, mutane sun kasance a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umaruna, ana umurtan su ay yada'u rajula yumna ala zira'ihi yusra fi salati, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umurtan sahabbansa ko mutanensa da su dunga ɗora hannun dama akan na hagu lokacin da za su yi sallah akan zira'in hannunsu. Wannan maganan, wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari shi ya rawaito wannan hadisin, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Malik fi muwatta'ihi, da kuma Imam Malik din karan kanshi wanda suke koyi da shi suke sakin hannu, shi ma ya rawaito wannan hadisi cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya kasance yana umurtan mutane da su dinga ɗora hannayensu ko su dinga kama hannayensu, su kama hannun dama ko su ɗora hannun dama akan hagu, akan ƙirjinansu. Wannan hadisin kun ji hatta shi Imam Malik ɗin ya rawaito wannan hadisi ɗin. Sannan wa an Ibn Abbas, an karɓo wani hadisi daga ɗan Abbas radiyallahu anhuma, Allah shi ƙara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna ma'sharal anbiya'i, lalle mu taron annabawa, mu taron annabawa, kun ga daga kan Annabi Adamu kenan har zuwa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, umirna, an umurce mu an nu'akhkhira suhurana, cewa idan za mu yi azumi mu jinkirtar da yin sahur, kada mu yi sahur tsakiyar dare, mu bari sai gab da lokacin da alfijir zai keto mu yi sahur ɗinmu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa nu'ajjilu futurana, sannan kuma mu gaggauta yin buɗe baki. Lokacin da ka yi azumi rana tana faɗi, kada ka jira sai an kira sallah. In dai ka tabbatar rana ta faɗi, ba kiran sallah ba ne shine sharadin shan ruwa ba, faɗuwar rana shine sharadin shan ruwa. Rana tana faɗuwa sannan sai mu sha ruwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce kuma wa an namsika bi aidina ala shama'ilina fi salatina, cewa da mu dinga kama hannayen damanmu akan hagunmu a lokacin da za mu yi sallah. Wannan umarni ne na annabawa gabaki ɗaya, in ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wannan hadisin sahihi ne shi ma, akhrajahu Ibn Hibban. Ibn Hibban shi ya fito da wannan hadisin, kuma hadisi ne suka ce wanda yake mai kyau. To fa min haza, ma da yake cewa akan waɗannan hujjoji waɗannan hadisai guda biyu. Hadisi na farko wanda aka karɓo daga Sahal, da wannan na biyun nan wanda aka karɓo daga Ibn Abbas, shi yake nunawa a sallah ba a sakin hannu. In ba lalura mutum yake da shi ba, ba a sakin hannu lokacin da mutum yake sallah. Kama hannu mutum yake yi, ko kuma ka ɗora hannun dama akan hagu akan ƙirjinka, kamar yadda za mu ga maganar misali a gaba. Sai mala ya ci gaba da faɗi cewa fa min haza, akan waɗannan hujjojin guda biyu, ya tabayyana lana la khata'a, Cewa kuskure ne mai yursilu yadayhi, mutumin da yake saukar da hannun shi lokacin da ke yin sallah, kuskure ne, ba daidai ba ne in ka ɗauko wannan hadisan. Wa qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr babban malami yake cewa lam ya'ti anin nabi sallallahu alaihi wa sallam fihi khilafun, cewa babu wani saɓani wanda ya zo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan cewa in manzon Allah yana yin sallah yana sakin hannu, babu wannan magana. Wa huwa qaulul jamhur, shine abin da mafi yawancin sahabbai da malamai suka tafi akai, min sahaba, daga sahabbai, wa tabi'in, da wanda suka bi sahabbai, tabi'ai kenan. Wa huwa allazi zakarahu Malik. Wannan magana masu bin mazhaban Malikiya su ji, shine abin da Imamu Malik ya faɗi shi ma da kanshi fi muwatta'ihi, a cikin littafin Muwatta, cewa lallai ba a sakin hannu a gurin sallah sai da lalura, sai da lalura. In akwai lalura wannan, kamar yadda shi ya faru da shi Imamu Malik a ƙarshen rayuwar shi, kamar yadda za mu ji a gaba. Walam yahki Ibn Munzir, Ibn Munzir daga cikin manyan ɗaliban Imamu Malik bai taɓa kawo wannan ko da labari cewa Imamu Malik ya taɓa sakin hannun shi akan a lokacin sallah ba. Wa ghairihi, da wani shi Ibn Munzir din, an Imamu Malik wa ghairihi, daga Imamu Malik da waninsa. Ɗaliban shi gabaki ɗaya, ɗaliban Imamu Malik ba su taɓa ruwaitowa cewa lallai Imamu Malik yana sakin hannu lokacin da yake yin sallah. Haka Ibn Abdul Barr ya ce, wa huwa allazi zakarahu wa qala, wannan maganan za a same shi a cikin Bidayatul Mujtahid, littafin Bidayatul Mujtahid za mu samu wannan maganan a ciki. Wa qala, yake cewa shi dai Ibn Abdul Barr din, lam yanzil Malikun yaqbadu hatta laqiya Allah azza wa jalla. Mutane su sani Imamu Malik, mutanen da suke ƙoƙarin bin mazhaban shi suke sakin hannu a sallah, su sani Imamu Malik bai taɓa sakin hannun shi da gangar ba har ya koma ga Allah madaukakin. Sai ya ce qala Shauqari, Imamu Shauqari yake cewa fa'alam annal irsala, ka sani kai mai sakin hannu a lokacin da kake yin sallah da'iman a koda wani lokaci, ka sani li ghairi daruratin, ba tare da wani lalura ba, cewa hannunka ciwo yake ko karyewa yayi ko kuma wani abu, ba tare da wata lalura ba, bid'atun, ka sani wannan kirkirarren abu ne, biɗa ce, ba daidai ba ne. Wa harmani min fadli mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk mutumin da yake sakin hannu ba tare da lalura ba, to wannan ya sani shedan ya tusa mai wani abu a cikin zuciyan shi kuma ya hana shi bin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda Sheikh Shaukari abinda ya faɗi kenan. Duk mutumin da yake sakin hannu a sallah baya kama hannun shi ko da wani lokaci kuma ba tare da lalura ba, to ya sani shaidan ya saƙa mai wani abun da ya hana shi bin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna fatan Allah ya kare mu. Sai wannan maganan za a same shi a cikin Sunan wal Mubtada'at, littafin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ƙirƙirarrun abubuwa waɗanda aka dinga ƙirƙirowa ana jingina ma Annabi. Za a samu wannan maganan a ciki a shafi na 47. To, fa'idatu, mawallafin wannan littafi ya ce ga wata fa'ida, mu saurare ta mu ji. Ya ce, ma rubiya an Malikun, tabbas an ruwaito daga shi Imamu Malik ɗin, minal irsali, na daga sakin hannu lokacin da yake yin sallah, wa sara ilayhi ba'du ashabihi, har ma ɗaliban shi na ƙarshe wanda suka ɗauki wannan hukuncin wanda aka ruwaito daga shi Imamu Malik ɗin, cewa fa sababuhu, sababin shi sakin hannun da Imamu Malik yayi a ɗan wani lokaci, annal khalifat al-Mansur, cewa lallai khalifa al-Mansur, sarkin wannan lokacin garin shi Imamu Malik ɗin, darabahu, Ya buge shi saboda ya so ya yi wani abu a cikin addini, ya ƙirƙiri wani abu, ya faɗi wata magana wacce ba daidai take ba, kuma Imamu Malik ya ƙi yarda. To shi sarkin na lokacin sai ya sa aka zo da shi Imamu Malik ɗin, ya dinga dukan shi har ya karye mai hannu. A ƙarshe hannun ma kamar da za mu ji, fashallat falam yasta'i damuha ila al-ukhra la fi salatin wala fi ghairiha, cewa da ya dinga bugun shi, ya bubbuge shi Imamu Malik din a hannun shi har ya karye mai hannu, hannun har ya zo ya shanye gabaki ɗaya, daina aiki. To lokacin da hannun ya daina aiki, to shine Imamu Malik baya iya kama hannun shi misali lokacin yin sallah, baya iya yin kama hannu a wajen sallah ko kuma lokacin da yake yin sallah baya iya komai, ko da lokaci hannun sai dai a sake yake, baya iya sarrafa hannu. In ji malam kenan, mutane su sani dalilin da yasa Imamu Malik ma ya saki hannu kenan shi ne. Sarkin shi ne, sarkin lokacin su ya sa ya yi wani abu wanda ke saɓon Allah ne, kuma ya ƙi yarda, sannan ya sa aka kawo shi, ya sa aka bubbuge shi har hannun shi ya shanye, baya iya ɗaga hannun shi a cikin sallah ko wajen sallah. Dalilin sakin hannun Imamu Malik kenan. Sai ya ce walam wannan shine sababin. Wa minhu ta'lam, sai Malik yake cewa akan wannan ya kamata mutane su sani anna sabit as-sahih an Imamu Malik, cewa abin da yake ingantacce daga gurin Imamu Malik shine qaulun bi sunniyati ba'du qabdil yadayn fi salati mutlaqan, cewa lalle mutane su sani abin da yake sunna ko abin da yake daidai a gurin Imamu Malik shi ma karan kanshi shine kama hannu a lokacin yin sallah. Mutane su san da wannan. To jama'a kun ji wanda suke ƙoƙarin bin Imamu Malik, Alhaji Adamu, Alhaji Adamu, mutanen da suke sakin hannu suke bin masaban Imamu Malik, ka ji abun nan menene gashi shi Imamu Malik sababi ne. Sarki ne ya buge shi ya karya mai hannu har hannu ya shanye. Dalilin da yasa yake sakin hannun shi kenan. Yanzu duk mutumin da yake zuwa sallah yake sakin hannun shi yana ikirari cewa shi yana bin masaban Imamu Malik ne shi yasa yake sakin hannu, to ya saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga bai da wani dalili, bai da wani hujja. Saboda haka Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kuma da rashin son bin zuciya, son zuciya mafi yawanci son bin zuciya da kuma nuna cewa shi yana son ya nuna bambancin mutum da wani ko kuma da ƴan kaza da ƴan kaza shi yake kawo irin wannan abubuwan. Allah ya raba mu da son bin zuciya, Allah ya ba mu ikon bin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai na uku daga cikin kurakuran da mutane suke yi shine khata'uhum fi kayfiyyati wada'i al-yumna 'ala al-yusra. To kurakuran da jama'a suke yi ta yanda suke ɗora hannun dama akan hagu. Kurakuran da mutane suke yi. Bari mu ji me daidai din. Mala ya ce wasabit, abin da yake daidai daga manzon Allah anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, fi wada'i yumna ala al-yusra tariqatan, cewa wajen ɗora hannun dama akan hagu yana da hanyoyi guda biyu. Yana da hanyoyi guda biyu na ɗora hannun dama akan hagu. Al'ula, na farko, wada'ul yumna ala zahari kaffihi al-yusra warrasbu, cewa hanya ta farko yadda manzon Allah yake yi, yana ɗora hannun daman shi akan wuyan hannun shi, nan gurin akan wuyan hannun shi nan yake ɗorawa, shine hanya ta farko, in ji malam. Hanya ta farko yana ɗora hannun daman shi akan mahaɗan wuyan hannun shi misali, A nan yake ɗorawa. Sai malam ya ce mufassil bainal kafi wasa'i, nan yanzu misali mahaɗa kenan, mahaɗan tafin hannu da zira'in hannu, nan yake ɗora hannu. Kana sallallahu alaihi wasallam yada'u al-yumna ala zahari kaffihi yusra war-rasb was-sa'id, domin manzo Allah ya kasance yana ɗora hannun daman shi a daidai mahaɗan wuyan hannu da kuma zira'i, a nan yake ɗora hannun shi. Zai ɗauko na hagu ya ɗora kan ƙirjin shi ko kan nonuwan shi, tsakanin nonuwan shi ko ƙasa da shi kaɗan zai ɗora, sannan sai ɗauko hannun dama sai ya ɗora a daidai wuyan hannun hagu sai ya ɗora a kai. Shi ne hanya wacce take misali ta farko. Yace lama sabata, kamar yanda manzo Allah misali yanda ya zo wa amara bi zalika ashabihi, haka manzo Allah yake yi, sannan kuma haka manzo Allah yake umurtan sahabban shi da su ci gaba da yi a lokacin da yake raye. Sai wasaniya, hanya ta biyu, qabdul yumna ala al-yusra lima sabata anhu, cewa manzon Allah yana kama hannun dama da hagun shi misali ya kama shi haka a gurin, ko dai ka ɗora hannun misali kawai a gurin, ko kuma misali ka sa hannun damanka misali ka kama hannun hagu bayan ka ɗora shi akan ƙirjin. Shine hanya ta biyu. Ko ka ɗora hannun misali haka, ko kuma ka kama hannu a daidai gurin. Sai mara ce kana ahyanan lima sabata anhu sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin da ya inganta daga shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wasaniya na biyu, cewa manzon Allah yana kama hannun shi, hannun dama misali akan hagu bayan ya ɗora. Shine kamar ya zo misali lama sabata anhu, kamar abin da ya inganta daga gare shi, kana ahyanan, cewa lalle manzon Allah a wasu lokuta ya qabidu bil yumna ala al yusra, yana kama hannun dama akan hagun shi a lokacin sallah. Wannan maganan ko kuma hadisin sahihi ne, akhrajahu Nisa'i, Imam Nisa'i shi ya rawaito wannan hadisi. Sai ma ya ci gaba da faɗa mana fala yajuzu ghairu zalika mimma yadhhabu ilayhi ba'd an-nas. Banda wa'annan hanyoyin guda biyu, ko dai ka ɗora tafin hannunka misali akan hannunka misali na hagu kan wuyan, ko kuma ka kama, banda wannan abubuwan guda biyu babu abin da ya inganta daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi wanda mutane suke aikatawa. Min imsakil kafati al katafi al ayman bil yad al yusra wal akas, cewa wanda mutane wasu za ka ga suke yi, sai ka ga wani ya kama kafaɗun shi haka, ya riƙe su haka, ya ce to wannan ba daidai ba ne. Kaga mutum wani kafaɗun shi yake kamawa, in sai ya ɗora hannun shi misali haka, sai ga ya kama kafaɗun shi haka, to wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah bai koyar da haka ba kuma bai yi haka ba. Wannan duk wanda ya yi haka ya akasa abinda manzon Allah ya yi. Ya ce wa min imsakil ba'd al-ayman bi yadi al-yusra, ko kaga mutum ya ɗauko ya kama hannun daman shi misali da kafaɗan shi misali, ko kuma dantsin shi misali na hagu, ya zo ya kama shi misali haka, to shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne. Wannan ba koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Wa kadhalika al-jam'u bayna al-qabd wal wa'd wal wada'i ala zaharin wa risqin wa sa'id kama yaf'aluhu ba'd an-nas fala dalila alayhi. Sannan malam ya ce kamar yanda waɗansu suke haɗawa tsakanin kamawa da kuma ɗorawa ala zaharin a bayan zira'i wanda mutane misali suke yi zuwa sama, kamar a ce misali mutum ya kama ko nan Ya kama nan ɗin shi, me ake kiran shi da Hausa? Nan gurin dantse ne, dantsen hannu ko? Mutum ya kama dantsen hannu nan ne, menene nan da Hausa? Nan gurin nan ne shine dantse ko? To nan fa? To bari mu bashi akan zira'i misali, mutum ya kama saman zira'in hannun shi misali, mutum ya kama shi ya haɗa misali da ɗora ko abin ne ya yi haka ya damtse shi haka, ya ce shi ma kuskure ne, ba a yi wannan, babu wani dalili a kan shi. Wannan kuma maganan za a same ta hashiyati Ibn Abidin, littafin Ibn Abidin za a sami wannan maganan misali a ciki. Saboda haka wannan shine kurakuran da mutane suke yi wajen tsora hannu a lokacin da za a yi sallah. Sai na huɗu a cikin wannan gaba din misali shine wada'ul yadaini ala batanin wa surratin, yada'ul yadaini, wada'ul yadaini ala batanin wa surratin, tsora hannu yanda wa'insu suke yi, wani sai ka ga ɗora hannun shi a cikin shi, ko kuma ya ɗora hannu akan cibiyan shi, ƙasan cikin shi. To shi ma bari mu ji hukuncin shi yaya abun yake. Mala ce lam yuthbit an nabi sallallahu alaihi wasallam hadisan sahihan fi makani wada'i yadaini fi salatin illa fi wada'iha ala sadrin. Mutane su sani babu wani hadisin da ya inganta wai cewa manzon Allah ya taɓa saka hannu a cikin shi ko kuma a cibiyan shi. Inda ya inganta cewa manzon Allah yana ɗora hannun shi sai dai a ƙirjinsa ko kuma a kan nonuwan shi misali, tsakanin nonuwan shi misali guda biyu. Kamar yadda za mu ga sai Malam ya ce mana wada'ahuma ala sadarin, manzo Allah yana ɗora shi akan saitin ƙirjin shi ne. Wa amma wada'uha ala batnin wa sirratin wa ghairi zalika fala asala ya'taddu bihi lahu. Cewa mutane su sani ɗora hannu, manzo Allah yana ɗora hannun shi a ƙirjin shi ne. Amma ɗora hannun da wasu suke yi ga ciki ko kuma cibiya, to wannan ba su da wata hujja, babu wani madogaran da suke da shi na yin hakan, ba a yi. Mutane su sani. Qala al-Marwazi, Imam al-Marwazi yake cewa kana Ishaq yutiru bina, cewa lallai Imam Ishaq yana yin musu wutiri, wa yarfa'u yadayhi fil qunut, sannan kuma yana ɗaga hannu sama lokacin da yake yin kunuti, wa yaqnutu qabla ruku, sannan kuma yana yin kunuti kafin yayi ruku'u, wa yada'u yadayhi ala sadayhi aw tahta sadayhi, cewa sannan shi Imamu Ishaq din lokacin da yake wannan sallah din yana ɗora hannun shi akan nonuwan shi ko kuma ɗan ƙasan su kaɗan, ɗan ƙasan su kaɗan daidai da misali ramin nan misali inda zuciya yake bugawa, ko a nan yake ɗora shi. Haka Imam Ishaq yake musu. Wannan maganan za a same ta a Al-Masail, littafin Masail, shafi na 222. Wa qala al-Imam Shawkani, Imam Shawkani yake cewa wala shay'an fil babi asahha min hadith Wa'il al-mazkur. Mutane su sani babu wani abun da ya inganta a cikin ɗora hannu a lokacin sallah kamar hadith Wa'il wanda aka ambata a can baya. Wa fihi wada'u ala sadar, shine hadisin da yayi magana akan ɗora hannu akan ƙirji, ba akan ciki ba ko cibiya ba. Shine hadisin da yake ingantacce a inda ake ɗora hannu a lokacin sallah, in ji Imamu Shaukani.
Qala al-Albani, Imam al-Albani shi ma Allah ya ji kanshi yake cewa wada'uha ala sadarin wa huwa allazi thabata fi sunnah. Mutane su sani ɗora hannu akan ƙirji shine abinda manzon Allah ya aikata, shine ya zo a cikin sunna, shine ya zo a cikin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa khilafuhu imma da'ifun aw la asala lahu. Mutane su sani duk hadisin da ya saba wancan hadisin Wa'il din wanda ya nuna ɗora hannu akan ƙirji, duk wani hadisin da aka ruwaito to saɓanin wannan din zai kasance hadisin da'ifi ne ko kuma hadisin da kwata-kwata bai da tushe, bai da inganci, ba hadisi ba ne, in ji Imamul Albani. Mutane su san da wannan. Wa qad amila bi hadhihi sunnati al-Imam Ishaq bin Rahuwai, cewa mutane su sani wannan sunnan ita ce Imam Ishaq ɗan Rahuwai akan ta yake tafiya. Wannan maganan za a same shi a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ka annaka taraha min at-takbir ila at-taslim na Imam Albani. Za ka samu wannan maganan misali a ciki. Za a same shi a cikin shafi ko babi na 46. Wannan shine kuskure na huɗu wanda ake yin shi a aikace, wanda mutane suke yi wajen ɗora hannu a lokacin da za a yi sallah. Sai na gaba, kuskure na biyar wanda mutane suke yi, wada'ul yadaini ala janibaini aisar. Wada'ul yadaini ala janibil aisar, cewa ɗora hannun da mutane suke yi ya karkata ta wajen hannun dama misali, abun nan wajen hannun misali ya ɗan fi karkata misali ta gefen dama, kamar kaga misali mutum wani ya yi haka misali. To bari mu ji shi ma me hukuncin shi. Mala ce hadal fi'il yushahiduhu inda kasirin minan nas, cewa wannan aikin muna ganin shi da yawa daga cikin masallata suna yin hakan, sai su ɗora hannayensu misali su fi karkata misali ta hannun dama. Fa najidu annahum yaj'una ayyadu yumna ala al-yusra ala al-qalb wa yu'alliluna dhalika bi ba'd al-ilal, cewa zaka ga wayansu suna karkatar da hannunsu misali akan zuciyarsu, wasu suna cewa wai hakan yana kawo illa ƙila ko ga rashin lafiya, ko yana kawo rashin lafiya ko wani abu haka. Sai su ce kamar misali abin da mutum nuna kamar zuciyar shi ne kamar ita ce ba ta da lafiya misali, ba zai iya ɗora hannun shi saitin zuciyar shi. Suna kawo in su hujjoji cewa kamar hakan akwai wani illan da yake kawo ma ɗan adam misali ɓangaren ƙila wanda suke ɓangaren health kenan. To shine mala ya ce to wannan shi ma kuskure ne. Qala Shawkari, Imam Shawkari yake cewa maktasarahu, game da abun da ya taƙaito shi ko ya samuri ɗin shi, ya ce wa wada'ul yadaini ala janibul aisar, mutane su sani ɗora hannu ko kuma hannaye zuwa ga gefen dama li ajali hifzil iman, cewa saboda wai kiyaye imaninsu, aw li anna Umar aw Shafi'i, ko da faɗin cewa wai saboda Sayyidina Umar ko Imamu Shafi'i ya ce, kama ya ƙununa, kama yanda suke cewa liman darabahu fi jambihi al-aisar wa huwa yusalli wada'a yadayhi fawqa jambaihi ala darbihi, fa huwa kalamun la yuqayyadu bihi wala asala lahu. Cewa maganan da Imamu Sayyidina Umar ya faɗi wa lokacin da aka zo aka buge shi, lokacin da yake yin sallah, lokacin da Abu Lu'lu'ul Majusi ya zo misali ya soka mai wuƙa ta hannun daman shi misali. To a lokacin sai ya ɗora hannun shi misali a gurin a inda aka soka mai wuƙar ta hannun daman misali, ya ɗora hannun shi sai ya ci gaba da sallah. To wai wannan shine hujjarsa misali na ɗora hannu a gurin. To shine mala ya ce to wannan maganan ba hujja ba ce, kuma ma ba ta ma da asali. Ba daidai ba ne, duk masu yi kuskure suke yi, ba daidai ba ne. Wannan maganan shi ma za a same shi a Sunan wal Mubtada'at, littafin sunan da kuma ƙirƙirarrun abubuwa wanda aka ƙirƙira aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma sahabbai ko kuma tabi'ai. Wannan magana za a same ta a ciki. Shine kuskure na biyar wanda ake yi aikace a cikin sallah. Sai na shida, al-iktisaru fi salati. Al-iktisaru fi salati. Daga cikin kurakuran da mutane suke yi a cikin sallah misali shine iktisar, cewa huwa an yada'a yadayhi ala hadiratihi min al-insani ma bayna ra'asir waraki wa asfalil adla'i. Mala ce misali takaitawan da mutane suke yi wajen ɗora hannayensu a kan misali kirarensu wajen abun nan kan abun nan ɗin wannan menene ake ce mai abun nan allon kafaɗa ake cewa ko menene wannan abun nan da wayannan kasusuwan nan na wanda suka tallafi misali ƙirji. Bima fassarahu ba'dur ruwat, game da fassaran da wa'insu ruwayoyi suka yi, wa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah yayi hani anil iktisaru fi salati, da yin hakan a cikin sallah. Wannan maganan za a same shi a cikin hadisi sahihi ne, akhrajahu Imam al-Bukhari da Imam Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nisa'i suka rawaito wannan hadisin cewa manzon Allah ya hana yin hakan. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa ikhtalafa al-ulama'u fi ma'ana al-ikhtisar. Mutane su sani lalle malamai sun yi saɓani akan ma'anan wannan kalmar iktisaru din. Yake cewa fa sahih, abun da yake ingantacce, allazi alaihi muhaqqiquna, wa'anda masu bin diddigi wanda suke haƙƙaƙa maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal akasaruna min ahli lugha, da kuma mutanen da suke mafi yawanci mutanen da suke ma yaren larabci hidima, wal gharib wal muhaddisin, da wanda yake na kusa da kuma masu ba da labaran hadisai. Wa bihi qala ashabuna, sannan kuma mutanen su wanda suke bin masaban su shine abin da suka faɗi fi kutubin al mazhab, daga cikin littafin mazhab, anna al muqtasar huwa alladhi yusalli wa yadayhi ala hasiratihi, cewa shine mutumin da zai yi sallah amma kuma hannayen shi suna nan wajen wuyan shi, wajen wuyan shi. Kaga wasu misali sun yi abun nan menene, sun kama wuyoyinsu kamar za su shaƙi abun nan kawunan su misali a gurin sallah. To wannan shine ma'anan al-iktisar. To shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne. Bari mu kira sallah, gaban tana da yawa wacce za mu shiga gaba. Bari a kira sallah, daga nan akwai mai tambaya kawai sai ya tambaya sai mu sallah insha Allah. Bari mu tsaya nan in Allah ya. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah shi ƙara taimakon mu. Wannan shine na shida a cikin wannan babu din Allah da inda za mu kwana. Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya sai mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. To wannan shine za mu tsaya insha Allah na shida a cikin wannan babu din Allah ya gobe za mu ci gaba insha Allah. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi akan batun wayannan karatukan da muka yi insha Allah.
Babu abin da muka faɗi dai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Muna fatan ɗan uwan mu musulmai maza da mata, manya da ƙanana, wanda suka riga mu da imani, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, ya sa mu tare, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Abin da muke jin tsoro, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya mana maganin shi, Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani. Allah ya kare mu, ya kare mana imani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wanda ba su da lafiya su kuma Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Muna ba su da wannan zaman da muka yi na ƙoƙarin karatun karantar da kawunan ko kuma karatun hadisai da ayoyin Alƙur'ani, maganganun magabata akan ibadan wacce tafi kowace. Ya Allah, muna tawassuli gare shi, ya Allah, duk wanda bai da lafiya cikin musulmai, ya Allah ka bashi. Duk wanda bai da lafiya, ya Allah ka bashi. Duk wanda bai da lafiya, ya Allah ka bashi. Wanda suke da lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya. Mataye masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Mataye masu juna biyu Allah ka sauke musu haihuwa, Allah ka sauke su lafiya. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.